Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko za mu so mu ji sunan malamin.
To, na farko suna na Muhiddin Abdullahi, na fito ne daga Magamar Jibiya.
Shin ko me ya kawo ka a wannan wuri haka?
Eh to, kamar yadda kowa ke gani, mun fito ne kamar yadda muka saba duk shekara domin mu kwatanta tafiyar ƙasa da aka yi da hurumin gidan Manzon Allah, wato iyalan gidan Annabi, bayan abin da aka yi na aika-aikan da aka yi a Karbala na kashe Imam Husaini alaihi salam. To, bayan an kashe shi kuma aka ribace mata da ƙananan yara, aka yi tafiya da su tsawon kilomitoci ɗaruruwa a ƙasa cikin sahara ga zafin rana. To, a matsayin mu na mabiyansu kuma makoyansu, shi ya samu ma muke takawa ƙasa domin mu ɗanɗana mu ji gwargwadon abin da suka ji, kuma mu nuna cewa eh, muna alhini da a ce muna tare da su a wancan lokacin, tabbas za mu kasance tare da su, duk abin da ya same su mu ma zai same mu. Wannan kenan insha Allah.
Ya Hussein.